Yawwa, Alai Sharfaɗi, wallahi ka san Ahmad Musa, wannan kaftin na Super Eagles, ya haɗa wani taro a nan garin Kaduna, inda ya ce yana kiran celebrities na Arewa, wanda an yi gayyace ni a cikin, za a ga hatta hoto na a poster, cewa a zo a yi wani match wanda zai sa ƙara sada zumunci tsakanin 'yan ƙwallon ƙafa da kuma celebrities. To na je wannan taro wanda da ni aka yi bol ɗin ma, na shiga fili an yi wasa an gama. To tun da na je filin taron akwai wata yarinya, Madam Korede, wadda ta yi ta bibiya na haka dai, tana ɗan mun magana ina amsa ta, muna ɗan gaggaisa saboda mun taɓa ɗan samun issue da ita a baya, har ta bani haƙuri. Sai na ce to komai ya wuce, babu matsala. To after nan gurin, bayan an gama match mun hau sama, akwai restaurant inda ake zama a ci abinci, wanda a tebul ɗina akwai Ali Nuhu, akwai Umar M Sharif, akwai yaran Ali Nuhu guda biyu, wani Zing da kuma Sunusi, akwai kuma su Awaiman, akwai ita Madam Korede din a gurin. To lokacin akwai uniform a jikina na ball da muka wannan jersey na ball da muka saka, ba aljihu a hannuna, kuma ina so in ci abinci saboda na gaji. Sai na ce wa Madam Korede, da Allah da Annabi dan riƙe min waya na. Madan ta ce min to. Na ba ta wayan, muna cikin cin abinci da cani wajen ana ta tsokana na saboda an san ni da barkwanci. To ana ta tsokana ta da ke da wani oganmu muka je gurin, shi ma ya zo, sai ke turo odili din, sai ya ce min da Allah in sauko mu tafi, suna jira na a ƙasa. To wannan ɗan wasan da muke ta yi da su Umar da su Ali haka, sai ya zamanto na manta na, sai na taho ƙasa. Sai da na zo zan shiga mota sai na tuna waya na na bata a sama. So ina komawa sai na ga Ali Nuhu da yaransa za su sauka ƙasa. Sai na ce wa Ahmadan, ina waya na? Sai take ce mu a wani waya? Irin ni na ɗauka ma irin joke take min ko wasa ne ko irin prank ɗin nan da ake wa mutum. Sai na ce da Allah ba na son wasa. Sai na ce kai, Umar M Sharif yana ɗan ɗaukan abun mutum, an zo taro ya ta wana shi sai an gaji sannan a dawo mai da abin shi. Sai na ce to da Allah ni ba na son irin wannan wasan, kin san waya is very very important, kuma duka wayoyi na biyu, da babba da karama. Sai na ce min to ai yanzu waye abu kaman da wasa fa. So na yi ta wannan haddare wajen ƙarfe 10. To daga bisani da sassafe sai na je na shigar da ƙara a nan a Kaduna a CID post office, post CID kai amin. To na shigar da ita ƙara, an kira ta, da tana ta cewa ma ba ta gari. Da ta gano kamar abin ya wannan, akwai jami'i da ya kira ta, ai wannan ɗinta ma ya ce ina rikodin fa abin da kike faɗa. Saboda haka sai ta zo, da ta zo kawai sai ya ce sai aka ajiye ta, mun aka yi ta investigation jiya har wajen ƙarfe 8 na dare da muka je gaban AIG. Ya ce to a riƙe ta a gurin, saboda a gurin ta kira Ahmad Musa ya ɗauki waya, ta gaya masa, ta yi wa mutane text, Abdullahi Shehu, su Soja Boy, duk mutanen mu ta dinga kiransa a waya, wai na sa an kama ta kaza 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 kaza. So sai Ahmad Musa ya kira 'yan sanda ya ce zai je ya duba abin da ya faru tunda akwai CCTV kyamara a gurin. So muna nan a haka fa mun je wajen AIG ya ce a ci gaba da riƙe ta. Bayan na tafi sai aka ba da bel, sai Ahmad Musa aka ce da daddare ya zo da kansa ya karɓi belin ta suka tafi. So da na ce to duk babu damuwa, suka ce in je in yi swapping din layuka na. Yanzu haka ma ga gan nan layukan guda huɗu da suke cikin waya na. Biyu tsofaffin layuka na ne da ke an sanni da su sosai. Wani zubin akan kira na ba a same ni, shi yasa ma na yi sababbi guda biyu. To yanzu na je na yi swapping din layin. So abin da na gaya musu shine sai suka ce min kai za su je su yi bincike a gidan su yarinyar. Yarinyar da ake suspecting cewa ta ɗaukan mun waya kuma an saki ba da belin ta. Ta ya kake tunanin hakki na zai fito? To amma ba da belin ta da aka yi, ni ba riƙa jin gaya ma Alai Sharfaɗi ba wani abu nake tsoro ba. Abin da kawai nake ji za a iya zuwa a yi mun kutse a social media. Ni public figure ne. Duk duniya ba inda ba a san Madagwal ba, ba a san Alatuwak ba. Ana yi wa celebrities sau da dama irin wannan abun, a ɗauke wayar ka a je a dinga neman kuɗi a wajen mutane, ko kuma a je a damfari wani, ko a je a yi wani abu na criminal, a zo kai a zo ana investigation ɗinka, baka ji ba baka gani ba. So gudun hakan ya sa na zo gaban 'yan sanda domin a bi min hakkina. Sannan idan wani abu ya biyo baya, an san dai na zo na shigar da ƙara. In ba haka ba za a iya cewa me yasa lokacin da abun ya faru baka kai ƙara ba.
To yanzu a ina kes ɗin ya tsaya?
To Abin da kes ɗin ya tsaya yanzu muna kan wai lalle lalle sai na je na bawo da kuɗi sannan za a je a karɓo min arrest warrant da za mu je gidansu a yi searching. Ni kuma gaskiya ba ni da kuɗin da zan A su waɗanda suke kan kes ɗin nawa shine ma wannan lambar ita ce ma mai wanda yake kan kes ɗina, wannan shine lambar sa ce ma na karɓa na zagayo ta baya na ce waya da kai.
kuɗin misali?
Akan na gaya mai zan je in bincika in kukuta, ni kuma wallahi ba ni da Ni ma ta kaina nake yi.
To misali, tunda abin naku kaga za a iya cewa na gida ne, duk mutanen ka ne, baka ganin ba za ku yi sulhu ba?
Ai tun kafin ma a zo da rubuta statement, sai da muka yi da har shi wannan mai case din wanda yake case din namu, sai da ya ce mata kafin a fara rubuta statement, da Allah in kin ɗaukan masa waya ki bashi, ku bar abin a prank kawai, wasa ne. To ita ta dage because akwai zarge-zarge da tsakani da Allah ni na san su, na san irin abubuwan da suke ɗan yi, ka gane, na rayuwa. To amma menene, ni ban damu ba saboda na san wata rana asiri zai tonu.